Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa shugaban sojojin ƙasar Nijar wanda ya gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar da kan cewa su sha kuruminsu, za su ji daɗi nan ba da jimawa ba. Har yanzu dai a ƙasar ta Nijar na ci gaba da gabatar da zanga-zanga a kan wannan juyin mulki wanda suke cewa ba su fara don su daina ba. Wannan zanga-zanga da suka tayar suna korar 'yan ƙasar Faransa ne daga ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulkin da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Haka zalika za ku sake jin yadda hukumar ECOWAS take daɗa jaddadawa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar akan cewa ya tsaya da irin abubuwan da yake yi, don nan ba da jimawa ba hukumar ECOWAS za ta yi amfani da ƙarfin soje domin ta karɓo mulki a hannunsa. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Har yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar na ci gaba da gabatar da zanga-zangar wadda suke bayyana cewa ba su fara don su daina ba, wanda suke korar 'yan ƙasar Faransa mazauna ƙasar ta Nijar. Shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar su sha kuruminsu, nan da wasu 'yan lokuta za su ji daɗi sosai. Nan da lokutan da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar wanda ya bayyana cewa nan da shekara 3 zai miƙo mulki a hannun farar hula, sannan 'yan ƙasar Nijar ɗin za su ƙara yin sabon zaɓe. A yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, duk inda ka zaga a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, sojojin ƙasar da na ƙasar Mali da na Burkina Faso za ka dinga gani a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Kuma yawanci dai za ka fi ganin sojojin ƙasar a ta ko'ina suna nan a kewaye a ƙasar ta Nijar ko don gudun takwana. Haka zalika direbobin motocin da suke kai abinci zuwa ƙasashe guda biyun na Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin, da kuma wa'anda suke kai kaya zuwa ƙasar ta Nijar da ƙasar Najeriya, tun bayan kulle bodar da aka yi har yanzu ba su samu sun wuce ba, wanda suke roƙar shugaban ƙasar Najeriya da shi da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar wanda ya gabatar da juyin mulki akan cewa a buɗe musu su don Allah su wuce. Har yanzu dai babu wanda ya samu ya wuce. Wanda suke bayyana baƙin cikinsu akan rashin wannan wucewa da yadda kayan abincin da suka ɗebo har ya fara lallacewa. Wanda suke bayyana cewa sun kai sa'o'i da dama da kwanaki ba a zo an kula da su ba akan cewa su wuce. Wasu ma sun bar iyalansu a gida a cikin wani mawuyacin halin. Haka zalika za ku ji yadda manya-manyan malaman ƙasar Najeriya suka ɗau zafi dangane da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya yin ta 'yan ƙasar yana can ƙasar Nijar akan maganar juyin mulki. Ku dai biyo mu a cikin tashar nan domin kawo muku ci gaban wannan labari.